Sai gashi yau Kwankwaso, ni abin kunya, wallahi na ɗauka jan wuya ne, ashe ba jan wuya ba ne. Ina ihu ina cewa a ci daɗi lafiya, a yi wane ne, duk daɗin ba da kai aka ci ba. Ai duk abin da gwamnatin Abba ta yi, training ɗinka ne. Kuma duk hannun waƙa cika tashin da aka yi a cikin wannan gwamnatin, da ruwanka da kuma ruwan 'ya'yanka da ruwan kuma gwamna da ruwan 'ya'yan gwamna. To abin da yake wa Kwankwaso ciwo, yau gashi yaron da irai na shekara 40, yau gashi Ganduje ya karɓe shi. Shi kuma Ganduje ina cikin farin ciki saboda kokawar ya kada Kwankwaso, saboda zai karɓi ɗan gidan Kwankwaso da suka shekara 40 nan. Ina ganin zai ƙara kansa credit, kuma ba zai ƙara kansa credit ba. To kaga wannan kokawar zai gamu da ƙalubale. Ai Abba har yanzu turwaɗi ne a siyasa. Ai ba turwaɗi, ka san irin gyaɗan nan idan ta fara fitowa, ai akwai turwaɗi wanda bai yi ƙwaya ba, da ka latsa shi sai i fashe. To wannan Abba turwaɗi ne a siyasa, ai bai goge a siyasa ba. Amma abin da na gani, cin amana da Kwankwaso yake cewa an masa, shi ma muciyin amanan ne a siyasa. Don haka ja ya ɗauko, ja ya ɗauka, ƙwaryar sama ce take dukan ta ƙasa. Ai kaga tarihin da na kawo maka, duk gwamnonin da suke Kano babu wanda ba su ci amanar iyayen gidansu ba, dukkansu. Dukkansu. Kabiru Gaya ne kawai Sabo bakin zuwa, kuma Allah bai wa, a'a, Allah bai wa Malam Aminu tsawon rai ba. Ka san ya ci gwamna ne, Malam Aminu Kano ya mutu. To shi wannan ba za mu iya masa mu yanke masa hukunci ba, amma dukkansu buƙatar kansu ce. Butulcinmu kawai da muka Malam Aminu shine akan gaskiya, akan aƙida, ba dan rimiya azurta ba. Sai da EFCC ta kira wani, abin da ake faɗa kenan ake zargi, ba ni na faɗa ba wannan, saboda kuɗin da aka ga an tura akan soyayya. To kaga wannan shi yake nuna dukkan su maɓarnata ne, talakawa suke yaudara, ƙarya suke yi, ba don talakawa suke yi ba, saboda kowa ya ji wannan labarin. Ci ga siyasa ko ga ɗan siyasa, tarihi shi yake maimaita kansa. Bari in ɗauko ma jamhuriya ta biyu wacce aka yi da ni. Jamhuriya ta ɗaya da mahaifina aka yi shine NEPU da NPC, amma an yi PRP da ni da NPN. Idan ka kula, lokacin da muke tare da mai girma Malam Aminu Kano, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, a jihar Kano mu ne muka fara watan cewa ba mu yarda da Malam Aminu Kano ba. Kaga shi ma kamar butulci ne. To amma butulcin lokacin da su Rimi suka yi muka bi su ba iri ɗaya ne da na wannan zamani ba. Wancan zamani watan su Rimi suna ganin idan sun haɗa ƙarfinsu sun zama gwamnoni tara, za su iya kawo canji ga jihohinsu, za su iya kawo canji ga al'umma arewacin Najeriya. Mai girma Malam Aminu Kano, Allah ya gafarta masa, ice sam baya son wannan watan ƙawancen. Su kuma su Rimi da Balaraba Musa suka hango wannan ƙawance ina da alheri, don haka sai sun yi shi. To kaga daga nan sai aka samu ɓaraka. Kaga butulci ba akan dukiya ba ne, butulci ba akan son zuciya ba ne, akan ganin al'umma idan aka taimake su da wannan zai yi zai fi. Kuma har Rimi ya gama mulki bai taɓa karya ƙa'ida ta blueprint PRP ba, a kan ta ike, bai sauka da kalayi ba. Duk da ɓata da muka yi, aka yi santsi da taɓo, mu muka zama 'yan santsi, muna nan kuma muna masa biyayya. Kuma a lokacin babu maganganu na cin mutunci da tozartarwa kamar wannan zamani. Kaga butulci na farko kenan a jihar Kano. Butulci na biyu, ina so in tabbatar maka, shine na farko Kabiru Gaya. Shi a lokacin bai yi butulci ba, domin Babangida shine mai gidansa kuma yana masa biyayya har gobe har jibi. Sai aka zo wajen Rabi'u Musa Kwankwaso. Butulci na biyu, Rabi'u Musa Kwankwaso, waɗanda suka yi shi su Hamisu Musa, su Baba Musa Gwadabe, su Rimi, sai ya nuna shi ba kowa ba ne su, shi ya isa. To butulci, ƙazamin butulci kenan, domin butulcin da yi akan son zuciyarsa ne, akan biyan buƙatar kansa ne.
Ya butulcewa waɗannan mutane. Shi mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso.
A PDP kenan?
A PDP, yawwa, ya butulce musu. Sannan butulci na uku.
Amma ya zaka ce ya butulce musu, alhalin su ba a taɓa ji sun koka cewar ya yi musu ba daidai ba a wancan lokaci?
Wallahi ba na masa shari. Ka san dai siyasan nan duk da ni aka yi ta, ba wai yaro ba ne ni. Na san duk abin da aka dama. Ya ci amanarsu, ya mai da su su ba mutane ba ne. Butulci na uku shine butulcin da Malam Ibrahim Shekarau ya yi wa Buhari. Wannan a lokacin ba shi da ₦100,000 ta takara. Buhari ya zo ya ce sai an yi shi. Daga ƙarshe ma ai hatta tiket ai little aka ba aka sanar. Amma Buhari aka je Abuja, kwana 2 da yini 3 muka yi. Buhari ya aje tiket ɗinsa, ice idan ba za a ba malamin nan takara ba, ni ma ba zan yi wannan takarar ba. Ba na mancewa ƙarfe 5 da wani abu Don Etebet ya ba Buhari, ya ba Malam Ibrahim Shekarau tuta. Lokacin ina ƙasa tare da shi da kawu da wannan, wane ne ɗan Izala?
Garba.
Garba. Garba wa yake?
Garba Yusuf.
Garba Yusuf. A wannan lokaci aka ce to an karɓo, kuma aka karɓo a lokacin babu kuɗin takara. Buhari a wannan lokaci, Magashi ya ce to ina mai ba da shawara akan legal advisor ne. Magashi dai ban san mukamin, na mance mukamin da yake. Buhari ya ce a buɗe TBO, aka ba Malam Ibrahim Shekarau miliyan 100 na farko, da lokacin bai da ita. To butulci yau harkar zaɓe, butulci da wannan lokaci aka yi, to butulci ne na ƙarshe wanda daga shi babu wani. Kaga butulci uku kenan.
To amma kan ka tsallake wannan gaba, shi Malam Shekarau ka ce ga abin da aka yi masa, shi kuma marigayi Muhammadu Buhari ya turje ya ce in ba a bashi ba shi ma ya haƙura da takarar.
Kwarai da
To bayan da aka bashi takarar, wani abu ne ya yi na butulci da za a kalla a matsayin butulci da za a ɗora shi har a ce shi ne ma na ƙarshe idan aka yi lissafin abubuwan da suka faru a jihar Kano?
Butulcin da i mai girma shugaba Muhammadu Buhari dai ka ce za ka ba shi cin hanci, ƙarya ne. Ba zai so Malam Shekarau domin ya ɗauki dukiya ya bashi ba. Amma daga ƙarshe shawarar da ya ba su, akwai mutum biyu 'yan siyasa tare da Malam Ibrahim Shekarau, kamar Sani Rogo, kamar Salihu Sagir Takai, duk sun yi ciyama a wannan lokaci. Wannan yayi na Rogo, wannan yayi na Takai. To kaga akwai 'yan siyasa. To 'yan siyasa da suke tare da malam sai suka ga idan ba su raba Malam Shekarau da Buhari ba, to su buƙatar su ba za ta biya ba. Suka yi masa famfo, ya hau ya zauna. Akwai magana da aka yi da shi a America, ya ce billahi lazi la ilaha illa huwa, duk irin makircin da ake shirya masa, Buhari ne ake shirya masa makirci. Ji Malam Ibrahim Shekarau, kowa ya ji haka a duniya. Kaga wannan butulci ne, ya taimake shi. Kuma ANPP SAC da aka yi, Allah ne iba malam watan gwamna ANPP Buhari da ice ANPP SAC. Kuma Naja ta taimaka domin da ta hau kan mambarin ta ce sai ka ce ANPP zai, domin ana Kano ana sai Dan Hassan, Najeriya sai Buhari. Dan Hassan ya sa billboard ɗinsa ƙato a filin su kuwa. To kaga wannan da aka zo ya ce ANPP SAC daga sama har ƙasa, SAC ɗin ce ta kada watan Rabi'u Musa Kwankwaso a lokacin.
An face tarihi ba zai manta da irin yadda wai ku da kuke tsakanin Malam Shekarau kuke jihar Kano da kuma Muhammadu Buhari a wancan lokaci, ku ne kuka yi ta kaiwa da kawowa wajen ganin kun farraka tsakanin Malam Ibrahim Shekarau, tunda an ce a wancan lokaci babu wani gwamna da ya tsaya kai da fata da Buhari yana shari'a da jam'iyyar PDP da aka yi zaɓe kamar Malam Shekarau. Ya ringa ɗaukan kuɗi da shauran wasu abubuwa, shi ma ya sha zuwa ya zauna a gaban kotu ana shari'a, amma sai da kuka kun
A gaskiya ni iya zama na Ina jin Malam Ibrahim Shekarau ya je kotu sau uku, domin wata 40 da wani abu Allah bai taɓa sa na yi fashin kotu ba. Ni ɗin nan ka tambaya ka ji. Don haka magana cewa ya ba da gudunmawa da sauransu, to a shi ma an ba shi gudunmawar. An masa gidauniya a Katsina. Sannan an sa Bafarawa ya sake ba shi miliyan 60.
To iya wannan bai nuna ya maida ruwa randa ba?
A'a, ai ita maganar siyasa, ai daga na gaba kan ga zurfin ruwa. Wai ina baka tarihin butulci ne a siyasa, ba wai sabon abu bane. To Kwankwaso ni ya bani mamaki da izo har yana yawa. Sannan aka zo kan Ganduje, shi ma izo iwa Kwankwaso butulci, wannan yake shi ya tsai da shi, shi ya masa komai, shi ma ya masa butulci.
Ta wace fuska?
A ta fuskoki da yawa ga suna zahirance, ba da ni aka yi ba, kai ma ba yaro ne kai ba, ka san duk irin butulcin da aka yi, ka san duk irin wani da aka toya, kuma duk buƙatar kansu ce ba take sa suke wannan butulcin, ba buƙatar al'umma ba.
Wai maimakon a ce butulci, kamar wai rabuwa ta ra'ayin siyasa.
A rabuwa ce ta dutse hannun riga, rabuwa ce ta cin amana, rabuwa ce ta wannan ina so ya ɗiba, wannan ina so ya ɗiba, ita suke raba su. Bayan kuma Ganduje shi ma ya zo ya zama butuli ɗin. Sannan kuma Kwankwaso ya zo ya gina Abba wajen shekararsu 40. Sai ga shi yau Kwankwaso, ni abin kunya, wala na ɗauka jan wuya ne, ashe ba jan wuya ba ne. Ina ihu ina cewa a ci daɗi lafiya, a yi wane ne, duk daɗin ba da kai aka ci ba. Ai duk abin da gwamnatin Abba ta yi, training ɗinka ne. Kuma duk hannun waƙa cika tashin da aka yi a cikin wannan gwamnatin, da ruwanka da kuma ruwan 'ya'yanka da ruwan kuma gwamna da ruwan 'ya'yan gwamna, duk abin da aka yi, badakalar da ake a cikin wannan gwamnati tana da yawan gaske. Wannan yake kuma yanzu abin ya bani mamaki, ka ɗumance saboda menene? Watan so ike ruwa ne a cikin kogi, shi kuma ina so ya tsaya takarar shugaban ƙasa. To idan ya tsaya takarar shugaba bai yi bandan-bandan a wannan kogin na gwamnati ba, to hankalinsa zai tashi. Wannan abin da idame shi kenan. To ai wannan ma rashin tunani ne da rashin kuma kunya irin ta Rabi'u Musa Kwankwaso a siyasa. PDP ce ta zaɓe shi, ya ɗauko ni'imar PDP gaba ɗayanta kawo mana cikin APC wanda ba mu zaɓa ba. Shi kuma waye butuli na farko da iwa jama'iyya? Duk wani hukunci da Rabi'u Musa Kwankwaso wannan gwamnan zai masa, shi ya fara wa PDP. Sannan kuma duk wani abu da ka sani, na ga ya ruɗe, ya shiga ɗimuwa. Yanzu ma abubuwa da yawa gashi nan suna ta gudana, wasu sun bi shi, wasu ba su bi shi ba, mu buƙata. Sannan kuma ina so in sanarwa da duniya, wallahi wannan shigowa APC din, ina tabbatar maka ba za ta zama abu alheri ba, saboda hujjata zai zo i samu mutane a APC. Magana dai ta farko, abin da ba za mu taɓa yadda ba sai mun taso shi, shine maganar watan wannan menene na tudu ɗin nan, Dala Illan. Dala Illan ɗin nan yanzu ba sun kai Ganduje ƙara ba? To yanzu kuma Ganduje shine jagora a APC. Ma ga yanda za a yi, kuma za mu zunguro wannan magana cewa Ganduje ya ci kuɗi a yanda suke zarginsa da shi da 'ya'yansa da wani amininsa. An kai ƙara wajen su nawa, babu kalmar da wannan gwamnan bai faɗa akan Ganduje ba. Yanzu kuma Ganduje ya zama ubangidansa. To abin da yake wa Kwankwaso ciwo, yau gashi yaron da irai na shekara 40, yau gashi Ganduje ya karɓe shi. Shi kuma Ganduje ina cikin farin ciki saboda kokawar ya kada Kwankwaso, saboda zai karɓi ɗan gidan Kwankwaso da suka shekara 40 nan. Ina ganin zai ƙara kansa credit, kuma ba zai ƙara kansa credit ba. To kaga wannan kokawar zai gamu da ƙalubale. Sannan ƙalubale na biyu, zai gamu da ƙalubale mu mutanen da muke APC, wannan Barau ne ɗan takararmu na gwamna, zai gamu da ƙalubale a gare mu, domin mun san baƙon haure ne, mu kuma 'ya'ya ne na asali na usul na APC, wannan 'yarmu ce. To wannan za su gamu da wannan. Bayan haka, 'Yan taƙarƙarinmu da suka zo suna kashe kuɗi a cikin jam'iyyar APC, yau a waye gari ba su ne 'yan takara ba, kasan sai sun yaƙi Abba. Sannan bayan haka, shi kuma jagoran Ganduje, ina munna saboda ina ganin zai kashe kariyar siyasar Barau, saboda ba don wani abu ba, Abba zai ɗauki Murtala Sule Garo deputy gwamna. Kaga kenan ana so a rufe kariyar siyasar Barau a Kano ta Arewa, domin ya fi ƙarfin Murtala, ya fi ƙarfin Ruwa Baba, ya fi ƙarfin Ganduje. To so suke sai su rage. Kuma ka rabu da mutumin da Allah ya ce kuma ya zama. Yanzu adawa suke ta yi, adawa suke ta yi, adawa suke ta yi. Yau Allah ina ci gaba, yau shine na biyar a ƙasar nan. To ka san ko mu Barau muke, domin mu ne Barau, Barau kuma shine mu. Ina tabbatar maka zai gamu da fushin siyasa, zai gamu da nuba siyasa, domin mun fi shi juriya. Kuma duk wanda suke tare da shi Abba ba mayaka ba ne, masu kwaɗayi ne wallahi. Kuma ina tabbatar wa mutane, ku rubuta ku ajiye, idan zaɓe ya kusa, idan Kwankwaso ya tsaye da wani nasa a ADC ya koma ADC, ina gama in zaɓe ya kusa duk wajen Kwankwason za su koma. Ai akwai waɗanda suka bi samun, akwai waɗanda suka bi jarmiya a cikinsu, amma ina tabbatar maka wallahi za su fita su wajen Kwankwaso. Amma abin sai daga ƙarshe, kaga yanzu ai duk 'yan ganganima ne waɗanda suke zuga Abba suke hallaka shi a siyasa. Su ne ga sunan maroƙa, ga sunan 'yan tumasanci, ga sunan 'yan menene menene sauransu. Babu wasu 'yan siyasar kirki da suka bi Abba.
Amma a ce babu 'yan siyasar kirki, ana ganin cewar shugabannin ƙananan hukumomi 44 sun yi cappa, ga jam'iyyar mai ta dawo hannun shi ɓangaren Abba ɗin ƙarƙashin jagorancin Abiya da makamantansu. Anya shi Abba bai shirya wa yadda ya kamata domin ya yi wannan tsari ba?
To ai wannan ƙarƙashin wannan yanzu da kake cewa ta komo, ai akwai rina a kaba. Ganduje zai yadda ya mika wa wannan ragamar jama'iyyar APC gaba ɗaya? Nan ma akwai rigima. Kuma ina tabbatar maka duk wanda ya kashe APC kuɗi, idan aka ce Abba shi zai yi abin da ya ga dama, na rantse maka da Allah ba zai ci zaɓe ba, sai mun kada shi. Saboda abin da yasa mu ba ma so da wasa, kuma ba ma yaudara, ba ma ƙarya, ba ma tsoron kowane mutum a siyasa. Duk shekarun mutum, duk wanda yake siyasa a Kano yanzu, wanda yake neman mukami, wallahi ɗaiɗai ne sa'ana a siyasa. Na san ta kamar yunwa ciki na, zan yi lissafinta, zan karanta ta. Sannan zai sake gamuwa da ƙalubale a wajen mutanen Rabi'u Musa Kwankwaso uwa, inda yanzu suke sato kasa kasin, suna cin junansu kamar gaiwa, suna zagin junansu kamar gawa. To yanzu suka fara. Sannan kuma mu idan ya zo ya same mu mutanen Barau, Barau mai haƙuri ne, Barau ina da juriya, Barau ina jin maganan manya. Wataƙila a ce Barau kai ya takarar gwamna, a yanda fa nake tunani, sai a ce a bar masa sanatansa, wataƙila a bar masa deputy sanar president ɗinsa. In ya so sanar president a ɗauke shi a kai shi North East kenan ko ɓangaren Maiduguri. Sannan kuma sifika a ɗauke shi a ba Inyamurai, ka fahimta? Sannan mataimakin sifika a ɗauke shi a ba ɓangaren Neja nan, North Central. Sannan kuma shi Barau a bar shi a kan North West. To duk wannan plan ɗin zai iya yiwuwa. To amma mu abin da muke buƙata, primary election sai an yi.
Kuma Barau ɗin shi ma zai fito a primary?
Dan me ba zai fito ba? Ai ba takararsa ba ce, takarar al'ummar mutanen Kano ne.
Kenan kuna sa ran komai zai iya canza?
Komai zai iya canza. To ai ikon Allah ne kawai baya canzawa, amma duk abin da ka sani wanda ɗan adam ya yi shi yakan iya canzawa. Don haka mu Barau muke yi yanzu, gobe Barau muke yi, idan mu Barau, jin mu Barau, ganin mu Barau. Idan ka ga wannan fitinar bata ta ƙare, to Barau ne ice mu yi haƙuri, tunda a matsayinsa na shugaba mun yarda shugabanmu ne, duk abin da izo da shi wallahi za mu ɗauka.
Amma kwamanda, kana ganin cewar shi gwamna Abba bai yi ƙarfin da zai iya tsayawa da kafarsa ba, musamman a siyasa, tunda wasu suna alakanta shi har yanzu yana tare da Kwankwaso ɗin, tsayuwarsa za ta iya bashi, za ta iya kawo matsala a gudanar da mulkinsa?
Ai Abba har yanzu turwaɗi ne a siyasa. Ai ba turwaɗi, ka san irin gyaɗan nan idan ta fara fitowa, ai akwai turwaɗi wanda bai yi ƙwaya ba, da ka latsa shi sai i fashe. To wannan Abba turwaɗi ne a siyasa, ai bai goge a siyasa ba. Amma abin da na gani, cin amana da Kwankwaso yake cewa an masa, shi ma muciyin amanan ne a siyasa. Don haka ja ya ɗauko, ja ya ɗauka, ƙwaryar sama ce take dukan ta ƙasa. Ai kaga tarihin da na kawo maka, duk gwamnonin da suke Kano babu wanda ba su ci amanar iyayen gidansu ba, dukkansu.
Duk magabatan gwamnati.
Dukkansu. Kabiru Gaya ne kawai, Sabo Bakin Zuwa kuma Allah bai wa
Rayuwarsu tsawon rai.
A'a, Allah bai wa Malam Aminu tsawon rai ba. Ka san ya ci gwamna ne, Malam Aminu Kano ya mutu. To shi wannan ba za mu iya masa mu yanke masa hukunci ba, amma dukkansu buƙatar kansu ce. Butulcinmu kawai da muka yi Malam Aminu shine akan gaskiya, akan aƙida, ba dan Rimi ya azurta ba. Rimi har ya sauka daga gwamna ba shi da naira 50,000 tasa. Gidan da igina sai 2010 ya biya UBA dan bashi. To don haka wannan aƙida su ko waɗannan duk 'yan buƙata kai ne. Yanzu idan ka riga ka same su, ɓarnar da suka yi a cikin gwamnatin nan, wannan ake zargi tsakanin Rabi'u Musa Kwankwaso da shi Abba, ana zargin ɓarnar da suka yi ba ƙarama ba ce, saboda galibi akwai abubuwa da ifaru na kashe kuɗi a kansu da kan 'ya'yansu. Muna da labari inna ake jita-jita ma EFCC a cikin 'ya'yan sai da ta kira wani, saboda irin kuɗin a cikin 'ya'yan na masu gwamnatin, sai da EFCC ta kira wani. Abin da ake faɗa kenan, ake zargi, ba ni na faɗa ba wannan, saboda kuɗin da aka ga an tura akan soyayya. To kaga wannan shi yake nuna dukkan su maɓarnata ne, talakawa suke yaudara, ƙarya suke yi, ba don talakawa suke yi ba, saboda kowa ya ji wannan labarin.